Subhanallah! An yi wa Maryam Waziri tiyata a fuskarta. Hadiza Gabon da Aisha Tsamiya sun fusata akan masu yaɗa hoton fuskar. Tabbas wannan duniyar abar tsoro ce, kuma rayuwa ba ta da tabbas. Duk kuma abin da aka ce ba shi da tabbas, to komai kenan na iya faruwa da shi a kowane lokaci. Hakika Maryam Waziri wato Laila ta shirin Labarina ta ga ƙaddara, ta ga rayuwa, ta ga kuma tashin hankali wanda har ƙarshen rayuwarta ba za ta iya mantawa da shi ba. Hakika wannan abu da ya faru da Maryam Waziri wato Laila ta shirin Labarina da ita da mijinta Tijjani Babangida, idan mutum ba shi da ƙarfin imani to zai iya aikata wani mummunan abin a kan lamarin, wani ma tsab zai iya kashe kansa ya bar duniyar gaba ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarce mu da cewa idan irin wannan mummunan abin ya faru da mu to kar mu ce komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar ita ce makami a gurin musulmi kuma madogararsa akan duk girman ƙaddarar da ta same shi. Abin da ya faru da Maryam Waziri da mijinta Tijjani Babangida tun daga farkon mummunan hatsarin da suka yi a hanyar Kaduna zuwa Zaria zuwa abin da ya faru bayan hatsarin, duk mun kawo muku labarin akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla. Wanda daga farkon hatsarin kafin a je ko'ina Ibrahim Babangida ya riga mu gidan gaskiya wato ya rasu, wanda shi ƙani ne a gurin mijin Maryam Waziri wato Tijjani Babangida. Ma'ana tun a lokacin da aka yi hatsarin shi Ibrahim ya ce ga garinku nan. Kuma shi ma wannan Ibrahim ɗin da ya rasu wato ƙanin Tijjani Babangida matashi ne wanda a wata majiyar ma mun samu cewa har aure yana da shi, sannan kuma shi ma fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa ne, sai dai bai kai yayansa Tijjani Babangida ɗaukaka ba, domin shi yayan nasa wato Tijjani Babangida kuma miji a gurin Maryam Waziri Laila ta shirin Labarina, shi fitaccen tsohon ɗan ƙwallo ne wanda ya buga wa ƙasar Najeriya baki ɗaya a shekarun baya, kuma ya buga ƙwallo ne tare da su Okocha da su Kanu Nwankwo da su Peter Rufa'i, Sunday Oliseh, Taribo West da dai sauransu. To bayan shi Ibrahim ya rasu a gurin da aka yi hatsarin, sai aka ɗebi su Maryam Waziri da mijinta da kuma ɗanta. Cikin gaggawa aka garzaya da su asibiti domin ceton rayuwarsu, kasancewarsu da sauran numfashi a tare da su. To a asibitin ne kuma sai shi ma ɗa a gurin su Maryam Wazirin da Tijjani Babangida mai suna Muhammad Fadil ya riga mu gidan gaskiya. Wanda shi Muhammad Fadil ɗin ƙaramin yaro ne da bai wuce shekara 2 zuwa 3 ba. To yanzu kuma bayan duk abubuwan da suka faru na hatsarin motar da aka yi da mutuwar Ibrahim da kuma mutuwar Muhammad Fadil, wata sabuwar ƙaddarar mara daɗi ta kuma faruwa akan Maryam Waziri. Amma ita ba mutuwa ta yi ba, tana nan da ranta, sai dai ta samu wani mummunan ciwo a fuskarta. Fuskarta ta yi kaca-kaca wanda har sai da ta kai ga aka yi mata tiyata akan fuskar. A halin yanzu dai hoton fuskar Maryam Waziri da aka yi wa tiyata yana nan yana yawo a kafafen sadarwa na zamani. Wannan kuma da kuke gani shine hoton fuskar Maryam Wazirin wanda mun ɗauko shi ne daga fitaccen shafin yanar gizo wanda ya shahara a fannin wallafe-wallafe na al'amuran Kannywood, wato shafin Film Magazine. Su ne suka wallafa wannan hoto na fuskar Maryam Waziri. To akan wannan hoto na fuskar Maryam Waziri da ake yaɗawa ne ya fusata Hadiza Gabon da ita da Aisha Tsamiya, inda Gabon ta yi zazzafar wallafa akan shafinta na Instagram, ga kuma abin da ta rubuta. Idan kuna tare da 'yan uwa a asibiti, a yanayin da ba a so duniya ta gani, kada ku bar 'yan uwanku da masu ziyara shiga gurin mara lafiya. Idan sun ga dama su fusata ko kuma su yi fushi saboda an hana su shiga, domin ko su ne dai suke ɗaukar hoton mara lafiya su kuma wallafa akan shafukan sadarwa na zamani. Alhalin shi mara lafiya yana cikin yanayin da bai kamata duniya ta gani ba. Wasu dai ba su da hankali. Mutanen da suke wallafawa da kuma yaɗa hoton suna da matuƙar wauta. To a ƙasan wallafar Hadiza Gabon ne dai, sai ita ma Aisha Tsamiya ta nuna fushinta da kuma nuna rashin dacewar abin da aka aikata na yaɗa hoton fuskar Maryam Waziri. Ga kuma abin da Aisha Tsamiya ta rubuta a ƙasan wallafar Hadiza Gabon. Wallahi dai na rasa ina imanin mutane yake tafiya, wai duk saboda social media. Allah sarki, tabbas Maryam Waziri da mijinta Tijjani Babangida sun haɗu da babbar jarrabawa. Sai dai kawai fatan Allah ya ba su ikon cinye wannan jarrabawa da ya musu. Amin summa amin. A wani labarin kuma, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, kamar yadda ya saba, ya sake yin sabuwar daren mikiya akan masana'antar Kannywood, Da jaruman cikinta, maza da mata, yara da manya, inda ya haɗa su ya musu wankin tatas, wankin babban bargo.
'Yan fim su ne sababi na halakan mata da 'yan mata da yawa a duniya. Su ne sababi halakan samari da 'yan mata da matasa, wallahi tallahi su ne. Kamar yadda wancan muka faɗa, su ne sababin rabuwan aure da yawa tsakanin ma'auratayya. Ba mun faɗa cikin wancan ba ko na 20 da wani abu ne, to na 53, billahi alladhi la ilaha illa huwa, 'yan fim sun zama sanadiyyan bata da barna na matasa mata da maza. Ƙarya ne yi? To za ku je ku haɗu da Allah. Man dalla ilar sharri ka fa'ilihi. Man da'a ila sharri falahu wuzru, falahu wuzru mithla wuzri man tabi'ahu. Wanda ya kira zuwa ga barna yana da kwatankwacin ladan laifin wanda ya bi shi. Wanda ya bi shi a rubuta masa lada cikakke 100, shi ma a cika masa. In 10 ne a bai wancan 10, shi ma a bashi. Ba za a wala yunqasu min wuzrihim shay'a, ba za a rage komai ba. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sunnata wata sunna mummuna ta barna akai koyi da shi, to yana da laifin nasa, yana da laifin wanda ya koyi da shi, kuma zuwa tashi har tashin kiyama. Idan wannan barnan tana ciki, wannan mummunan sunan tana gudana, to ana rubuta masa laifi. Sai sa dan annabi Adam duk kisan da aka yi tun daga ta tashi kiyama yana da kamishin na laifi. Haka duk laifin da aka yi, yan fim su ne sababi, wallahi suna da kamishin wurin Allah, kuma sai an kama su. Yawwa, sai an kama su. To bari mu je maganan wannan bawan Allah da ya faɗa. Ku sa mana 20 da 54, haka ne? Yace suna lesbiya. Kun san lesbiya? Maɗigo. Maɗigo, mace ta yi zina da ‘yar uwarta. Haramun ne ko ba haramun ba ne? Haramun ne. Haramun ne. Domin Allah ya ce, ga ayan da Allah ke cewa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Haka Allah ya ce. Allah ce wallazina hum li furujihim hafizun, mu'minai suna kiyaye al'aurarsu, illa ala azwajin, sai matansu, aw ma malakat aymanu, ko da suka kamo wurin yaƙi kuyangi kenan. To fa man ibtaga wara'a zalika, duk wanda ya nemi biya bukatarsa ba ta hanya biyun nan ba, fa ulaika humul hadu, sune yan ta'adda. Haka yan fim masu lesbiya yan ta'adda ne, yan lesbiya yan ta'adda ne, yan ta'adda ne, suna neman biyan bukatarsu ba ta hanyar aure ba. Kun ji? Na 55, maza suna bin maza luwaɗi. Luwaɗi laifin da a kansa aka kibe al'umma, kiben da ba taɓa yin irinta ba, tsawon mala'ika Jibrilu ɗaga su sama a kife ruwan duwatsu daga wuta, daga wutan jahannama saboda luwaɗi. Shi 'yan fim suke yi. A bakin wa? Ɗan fim da ya faɗa yanzu, ai kun ji shi ya faɗa, ce suna luwaɗi. Ba ni ne faɗa ba, ɗan cikin ku ne wanda ya san ku ya ce kuna luwaɗi, balle ku ce na muku kasafi, shi ya faɗa. Ina narrating ne, ko ba ka bane? Narrating nake, shi ya faɗa. Yace kuna akwai lesbiya, mace ta bi nami mace yar uwarta, gashi ai na saka ko maimaita, gashi ko ya jince. Yace mace ana amfani da ta bayanta ta gabanta ita kadai, jaka,